Shirin ya kuma yaba wa Dr. Jauro, ya ce zaɓen jihar Gombe a matsayin mai masaukin baki ga mahalarta daga jihohi 19 da babban birnin tarayya Abuja ya nuna irin gagarumar ci gaba da aka samu a ƙarƙashin shirin. Ya danganta nasarorin da ake samu da ci gaba da goyon bayan gwamnan jihar Gombe.
Ba wani abu ne yasa aka kawo wannan abu ba sai irin jajircewa da shi Muhammadu Inuwa yake, shi gwamnan jihar Gombe, yake tsaye kan mu ba dare ba rana muke aiwatar da wannan aiki, har muka tashi muka yi tsawo sosai a cikin abokan ayyukan mu sauran jihohi, aka ga mun dace mu karɓi wannan bakunci na wayannan taro. Mun yi amfani da wannan dama mun je mun nuna musu irin ayyuka da muka yi ƙarƙashin ACReSAL na raya ƙasa, wanda sun sada wa gwamna, saboda ba mu iya muka yi wannan abu ba cikin ikon Allah sai da tallafawa gwamna, shine makasudin wannan.
Ya kuma buƙaci masu ƙididdigar da su kasance masu ƙwarewa da kuma 'yancin kai yayin da za su fara aikin wannan, yana mai jaddada muhimmancin bayar da sahihin bayanai marasa son zuciya ga Bankin Duniya. A yayin horon, an horas da mahalarta akan amfani da na'urar zamani kamar iPad da wayoyin salula domin sauƙaƙa tattara bayanai daga masu cin gajiyar shirin, musamman a yankunan karkara da ke wajen babban birnin jihar. Wasu daga cikin mahalarta sun yaba da yadda jihar Gombe ke aiwatar da shirin ACReSAL, tare da bayyana fatan cewa wannan aikin tantancewa zai ƙara inganta gaskiya da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa a shirye-shirye da Bankin Duniya ke aiwatarwa. Ana sa ran masu ƙididdigar za su fara aikin fili a jihohinsu daban-daban, wanda ke nuna wani muhimmin mataki wurin tantance tasiri da ingancin ayyukan ACReSAL a faɗin Najeriya. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga Gombe a Najeriya.